Ai wannan shine gaba na biyu. Dama na ce abubuwa ne guda biyu. Na farko, mutane, wato rashin sanin shugabanci. Yaya ake samar da shugabancin nan? A siyasance ne. Don haka siyasa ita ce kashi 97, kai 99 da rabi da kwata da kwatan kwata cikin wannan al'amarin. Duka abin siyasa ce daga farkonsa har ƙarshe. Saboda haka ƙarya ce aka shirya, siyasa ce kawai, saboda abubuwa da suka faru a siyasance ɗin. Wanda kuma a wannan gaba nake kira ga dukkan wani ba Muhammadi, dukkan wani wanda yake ƙaunan Annabi Muhammadu, ya duba irin wasa da aka yi da Annabi, ya duba irin wasa da aka yi da addini, ya duba irin yadda aka so a halaka addini gaba ɗaya. Wajibinsa ne ya shigo don ya kawo gyara a siyasar nan. Wajibin masoyin Annabi Muhammadu ya fito ya zo ya tsaya ranar zaɓe domin ya hukunta irin waɗannan azzaluman, ya hukunta su a akwatinsu, su gani a kwanan shan ruwansu, don ya zama izina ga 'yan baya. Don nan gaba duk wanda aka zaɓe shi a siyasance ya tabbatar ya tsaya ya yi abin da aka zaɓe shi kawai.
To akwai wasu kenan a ƙarƙashin ƙasa da kake ganin sun yi amfani da damar da suke da shi a hukumance suka yi wannan kulle-kullen?
Sosai da gaske akwai su. Na farko dama su ne suka yi abin. Hukumomin nan, wannan 'yan siyasar nan, shugabannin nan, su ne ma suka shirya wannan abin. Ai abin da zai baka mamaki, da aka zo da aka kawai aka wani mutum ya daddatsa karatu, ya daddatsa karatu, ya ce, To Abdul Jabbar, mai kace?" Ya danna. "To Abdul Jabbar, mai kace?" Ya ɗauko ya kawo wa shugabannin nan. Idan da shugabannin nan ne aka yi wani abu nasu, ko a zo a yi wani dodorudo, a yi wani abu a faifan dala, a ce ai wani ya, sai su ce maka ƙarya ne. Za su ce ba su yadda ba, ƙarya ne, ba haka ba ne, ba su yadda ba. Amma da yake suna da interest a wannan da aka kawo, sai suka ce haka ne, shikenan, sai hukunci, sai ɗaukan kaza, ɗaukan kaza. Saboda haka ashe idan da ba don akwai hannun waɗansu ba, da abin ba su yi ba. Saboda haka mu mun sani da hannun wasu 'yan siyasa, da hannun wasu sarakuna, da hannun waɗansu masu amsa sunan maluma waɗanda sun fi dabbobi lalacewa. Saboda haka da hannun waɗansu 'yan siyasa a Abuja a matsayinsu na ministoci wanda suke ake da hannun kuma ƙasar waje, wasu ƙasashen waje da suke ba da kuɗi ta hannun waɗannan ministoci, su kuma suke sponsorin waɗannan ƙarerai da sharace-sharace, wanda muna da tabbaci alfarman Annabi gaskiya za ta yi halinta, kuma ƙarya za ta taɓa da ta lalace, za ta karye.
To da ƙarshe, me fatan ka fatan?
To fata na shine abubuwa guda biyu. Na farko, ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam na duniya, ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama, su fa sani Malam Abdul Jabbar ma bil'adama ne. Ya wajaba su shigo su tsaya masa akan wannan abu. In fa ba su tsaya masa ba, ina gaya musu, yau wata rana naka ne, wata rana akan ka. Kar fa nan gaba wasu masoya Malam Abdul Jabbar su zo su samu madafan iko, su zo kuma su ya zamana wato su bankaɗo irin waɗannan ƙarerai, a ce za a hukunta waɗanda suka yi wannan abin, sannan su kuma dan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam su zo su ce ba su iya ji ba, da su wato tsaya ma waɗannan. Tun yanzu in dai ku ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ne, to ku yadda Malam Abdul Jabbar ma ɗan adam ne, ku tsaya a yi gaskiya. Sannan ina fata shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya, ina fata shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Na uku, ina fata shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya zai tashi kansa a barci, ya tuna a ƙasarsa ake wannan zalunci a fili a idon duniya. Malamin da ya yi malami lamba ɗaya wajen bashi goyon baya lokacin da aka zo aka raba, aka zo ana ba da kuɗin makamai a 2015, Malam Abdul Jabbar ɗaya ne daga cikin malamai kalilan a ƙasar nan da aka ba su wannan kuɗin suka ƙi karɓa. Shi yana Morocco. Waɗansu malaman ba a samu ba su, ba a ba su ba ne saboda kimansu bai kai ba, amma shi kimarsa ya kai saboda dandazon al'umman da yake da shi, amma ya ƙi karɓa. Yana Morocco ma ya canza booking, ya ƙi dawowa don kada ya karɓi wannan kuɗaɗen. Saboda haka ya zo ya yi iya ƙoƙarinsa wajen dafa wa mai girma shugaban ƙasar nan. Sannan yana da wani tudu ɗani kuma tsoka mafi girma a wajen Sheikh Nasiru Kabara. Malam Nasiru Kabara kuma tarihi ya nuna cewa Murtala, Janar Murtala, Allah ya ji kansa, shi yasa aka ɗauko Sheikh Nasiru Kabara a jirgi Aka je aka zagaye garin Abuja da shi da carbinsa a sama, yana addu'o'i domin kafa garin Abuja. Yau a wannan Abujan mai girma shugaban ƙasa yake zaune. Saboda haka, ko don arzikin mahaifinsa da ya yi wannan, ya kamata a ce ka wato ka sa a yi adalci. Mu ba mu ma ce a goyi bayansa ba, amma a yi adalci. Ka sa a yi adalci a idonka, kar ka bari a zalunci wannan bawan Allah, saboda irin rawan ganin da ya taka wajen kawo kan mulki da kuma abin da mahaifinsa yi. Saboda haka da shi da mahaifinsa duka sun ba da gagarumin gudumawa ma wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna fata za a yi adalci, a gane cewa wannan abin da ake yi a kotu wasan kwaikwayo ne, a gane cewa wannan abin ba shari'a ba ne, magana ce ta littafi. An buɗe kaza, gashi nan, ga hadisan nan, ga hadisan nan, ga hadisan nan da aka rubuta su na ƙarya. Shi ya ce bai inganta ba. Idan kuna da malamai, su fito a membarorinsu su ce ya inganta, ga dalilin da yasa inganta, ga dalili, ga dalili. Shi kuma ya kore ya ce bai inganta ba, ga shi kenan fa an yi wannan abun an gane. Amma a zauna a yi ta yin wa mutane irin wannan, ku sani ba fa abin da yake ɗorewa, ba wani abin da yake ɗorewa. Saboda haka wata rana naka ne, wata rana akan ka. Ina fata mai girma shugaban ƙasa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam za su tsaya tsayin daka domin ganin su sa a yi adalci, a sake wannan malami, a ba shi haƙuri wajen zaluncinsa da aka yi, domin kowa ya san wannan abin ƙarya ne. In kuma ba haka ba, muna gaya muku 2023 yana zuwa, kuma muna tabbatar muku cewa duk wanda ya mana kayan kara za mu yi masa nasla. Muna tabbatar muku cewa za ku yi sanadin da za ku shigo da mu siyasa, mu kuma wallahi in mun shigo za mu yi muku ritaya. Muna gaya muku wannan, muna gaya muku ne don ku tashi kanku a barci, ku bar mu mu yi addinin mu yadda muka fahimta. Wannan shine abin da muke fata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.